To ko karatu ne zaki a wannan lokacin ya dace? Dare ne wanda Allah ya miki shi saboda ki samu nutsuwa ki huta, amma sai kika ɗauke shi kike abin da ba zai amfane ki ba, sai dai ma ya cutar da ke. Kuma ma sai ya zo ya hana ki yin ibadan da wajibi ne a kanki. Daɗin me zaki ji a wannan hiran? Wani irin hira ne zaki yi wanda har zai hana ki yin baccin da ke kina buƙatan shi? Ku ma'aikatan asibiti ne, kun san amfanin bacci a wurin ɗan adam. To ko wannan hiran, wannan waya na shirme da sauransu ba shi da amfani a addinin musulunci, kuma ma haramun ne. Mun fahimta? Idan muna magana ba it's not about opposite sex kawai in ana maganan haram relationship. Yakan iya faruwa tsakanin mata da mata da mata, yakan iya kuma faruwa tsakanin maza da maza. Mun fahimta? Idan muka ce mata da mata, me ake nufi kenan? Lesbianism ko? Wanda baya faruwa yanzu a tsakaninmu? Yana faruwa, kuma shi ma ba a tsakanin matasa kaɗai ba, har da matan aure. Wanda ya ma fi zinan muni ma. Wanda in dai har kana irin wannan abubuwan, duk wani arzikinka na duniya haka Allah zai tattara maka ya baka shi a duniya, baka da wani arziki a lahira. Akwai inda mutum yake buƙatar rahmar Ubangiji fiye da lahira? A ce ka toshe ƙofan da Allah zai maka lahira, zai maka rahama ranar gobe kiyama tun a nan duniya? Haka kake so? Yaya lahirarka za ta kasance? Kuma is it worth ka sayar da lahiranka saboda wannan? Jin daɗin lokaci kaɗan a ce ka sayar da lahiranka gaba ɗaya mashi? Wanda partner ɗinka da kake yin hakan wallahi maybe yana da wasu irinka guda 10 da ya mafi valuing ɗinsu a kanka. Idan ka zo na kai tunani, wallahi wannan abun is not worth ka sayar da lahiranka da kuɗi mai yawa akan jin daɗi na lokaci kaɗan. Idan muka kula duk wani saƙon Allah, haƙurin ka kame, ka yi haƙuri da shi, wallahi ya fi sauƙi akan haƙurin da za ka iya ɗauka na azaban Allah. Ko ba haka ba ne? Da ka yi shi, wallahi gara ka haƙura ka je ka samu rahamar Allah. Saboda daɗin da za ka ji yanzu, haƙurin da za ka yi ma daɗin da za ka ji yanzu, ya fi maka sauƙi akan haƙurin da za ka yi na azabar Allah, don ba za ka iya ba shi. Ko muna ganin za mu iya? Akwai wanda zai iya jure azaban Allah? Wallahi babu shi. Ba za ka iya ba. Kada mu ga kuma kaman wasa ne, kaman cewar azaban Allah wasa ne. Duk abin da addini ya yi maka gargaɗi a kai, duk abin da addini ya hana ka a kai, ka aikata shi yadda kake so, amma fa za ka je ka tarar da Allah a madakata. Ko ba haka ba ne? Muna ganin mu mata ne, idan ana maganan, kamar yadda na faɗa, idan ana maganan haram relationship sai mu ɗauka kaman kawai abin da ya shafi maza da mata ne. Hatta a tsakanin mu matan ma muna yi, ko ma ba lesbianism ɗin ba ma. Akwai haram relationship ɗin da ake yi da yawa, har a gidaje, a makarantu, a offices da sauransu. To mu ji tsoron Allah, don ko da minti kaɗan ba za ki iya jure azaban Allah ba. Ki yi tunanin wutan da kike amfani da shi yanzu in za ki yi girki. Tukunyan kawai ko kuma lid ɗin idan za ki buɗe tukunyan ki kika taɓa lokacin da ya zafi sosai, ya kike ji? Reflex ne ma yake ɗaukan ki a wannan lokacin. Ɗan wuta ne, ba wutan ba ne direct ba. Wutan jikin marfin tukunya ne ko kuma na hannun tukunyan, amma wani lokacin kika daka tsalle sai kin kusa taɓa silin. Tsaban zafi. To ina kuma ga a ce an ɗauke ki a sa ki sukutum a cikin wutan jahannama, za ki iya jurewa? A'a, in za ki iya ki gaya mana. Sai mu zo ki mana bayanin wani irin shock absorbers kike da shi wanda za ki iya jurewa na ranar lahira. Kuma ki yi tunani a lokacin da kika yi abubuwan da kike yi ɗin, ko da mazan ko da matan, don Allah a lokacin da kika ƙare abin da kike yi ya kike ji? Kina jin daɗi? Duk wani saɓon Allah a lokacin da ka gama shi wallahi baka jin daɗin shi. Bayi da daɗi, sai ka ji bashi, sai ka ji babu ma daɗin. To is it worth ka ci gaba da yi? Ai ba sai an gaya maka ba. Ba sai an gaya maka ba.
Bare kuma idan kika duba sauran illolin shi kamar yadda za mu duba a gaba. Saboda haka mu kula da duk wani relationship ɗin da zai iya shiga tsakaninmu da Allah. Ki zama kina da taƙawa a kowane lokaci. An tambayi wasu malamai menene taƙawa? Suke cewa kaman ka gina katanga ne tsakaninka da azabar Allah. Yaya ne gina katanga tsakaninka da azaban Allah? Ta hanyar ka bar abin da Allah ya ce ka bari da kuma aikata abin da Allah ya ce ka aikata. Wani malami da aka tambaye shi menene taƙawa, ya tambayi mai tambayan shi. Yake ce mishi, shin ka taɓa tafiya akan hanya da yake da thorns, yake da spiky hanya, hanyar da yake da ƙaya? Ya ce mishi eh, ya taɓa bi. Ya ce mishi, to ya kai a lokacin da kake bin wannan hanyar? Ya ce a lokacin da yake bin wannan hanyar he used to be very careful, ya tabbata bai taka ƙayoyin nan ba. Duk inda ya ga ƙaya zai tabbata ya kauce wa ƙayan. Ya ce to kamar haka ne misalin taƙawa a wurin Ubangiji. Kamar haka ne misalin taƙawa. Ba wai ba za ka samu temptation ɗin ba, za ka samu. Amma kuma ka yi ƙoƙari, ka yi striving baka faɗa wannan ƙayan ba. Ai wannan ƙayan lokacin da yake kula da shi ya tabbata in ya taka zai cutar da shi. Wannan is practical. To haka kuma saɓon Allah, ko da bai cutar da kai ba, baka ga ya cutar da kai ba, yana cutar da kai in fiye da ƙayan da kake gani wanda in ka taka kana ganin shi zai cutar da kai. Mun fahimta ko? To saboda haka ki yi tunanin ta yaya za ki gina wannan taƙawa tsakaninki da azaban Allah. Ta yaya za ki kare kanki da duk wani abin da zai shiga tsakaninki da Ubangijinki? Iyayenki a nan gidan duniya, kina tsoron wata rana in kika aikata abu a makaranta, aji in baki shiga ba, kika san iyayenki za su sani, kina tsoron kar su sani. Ko ba haka ba ne? Ba sa nan fa, wataƙila labari za a iya kai musu, amma kina tsoron kar wannan labarin ya ishe su. To ina kuma ga Ubangijinki wanda duk inda kike yana kallon ki. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To idan har ka san haka, me yasa ba za ka iya danna zuciyanka ka yi haƙuri da wannan temptation ɗin ba? Tabbas akwai temptation kamar yadda muka faɗa, amma it's not too difficult for you to refrain from it. Za ka iya. Abin da za ka iya ne. Saboda haka ki je ki zauna da kyau, ki yi tunani duk wani chat, duk wani text, duk wani hira a makaranta, a lecturer bai zo ba kin keɓe, kun je kuna hira na alkhairi da na sharri, wanda zai amfane ki da wanda bai amfane ki ba. To daga yau ki sa wa kanki principles na rayuwanki, musamman tsakaninki da opposite sex, tsakaninki da duk macen da za ta iya kawo miki sharri a rayuwarki. Ki zauna, define your personal principles. Ni kazan nan shine tsarin rayuwana. Wannan ki jawo ki shata wa kanki layuka wanda ba za ki taɓa compromising ba. Ko komin rintsi, komin daɗin abu, wa'annan layuka dai ba za ki taɓa tsallake su ba. Ita ta faɗi ɗaya, ki je ki nemo da yawa wanda kin san za su iya kare ki. Muna da principles a addinin Musulunci wanda ya ce abin da zai yi leading ɗinka to haram, abin da idan ka aikata shi to zai iya kai ka ga haramun, to shi ɗin ma wannan abun haramun ne. Saboda haka idan har chat zai iya kai ki ga haramun, to chat ɗin ma haram ne. Idan har zama da duk wani ko wata wanda in kin zauna da ita zai iya kai ki ga aikata haram, to zama da ita ko kuma zama da shi haramun ne, ko a waya ko a zahiri. Mun fahimta? Shi ma haramun ne. Idan muka duba daga definition ɗin da muka yi na haramtaccen mu'amala ko kuma ƙazantaccen mu'amala, mun fahimta? To tunda mun fahimci definition ɗin kuma mun fahimci yadda abubuwan suke faruwa, to idan muka duba a gidajenmu yaya abubuwa suke faruwa? Mu ma fara daga gida. Baya faruwa a gida? Yanzu wai wani sabon rayuwa ne da ke da cousins ɗinki, ‘'ya'yan baffanki, ‘ya'yan aunties ɗinki, da maza da matan, ko kuma mu ce mazan. Akwai aure fa a tsakaninku, ko babu? ‘Ya'yan ƙannen mamanki da ‘ya'yan yayyun mamanki maza da mata, ko kuma ‘ya'yan ƙannen babanki ko kuma ƙannen babanki maza da mata. Akwai aure a tsakaninku ko babu?
Amma wai wayewa ne a yau sai ki ga namiji cousin ɗinki ya zo gidanku. Za ku iya hira kuna tafawa da juna. Mun ɗauka it's normal ko? Za ku iya tafiya kuna riƙe da hannu, wai duka wannan wayewa ne. Za ku iya hiran samarinku da su, wanda kina iya furta wasu abubuwa da ba shi ba, duka muna ganin wayewa ne. Kai, wasu ma har suna iya kau da sha'awansu da cousins ɗin nasu, suna gani kamar it's a normal activity. Daidai ne? Ai muna gani waɗannan su 'yan cikin gidanmu ne. Shaƙiƙanki ne? Ba shaƙiƙanki ba ne. Ai ko shaƙiƙanki ne, akwai relationship ɗin, akwai matsayin da in kin kai kun yanke wani irin mu'amala na kusantar juna sosai sosai. Bare kuma cousins ɗinki. Cousins ɗinki za muharramanki ba muharramanki ba ne, so za ki iya auren su, za su iya auren ki. Mu yi limiting relationship mai kusanci sosai tsakaninmu da su. Abubuwa da yawa suna faruwa a gidaje wanda mun rufe ido a kai tsakanin cousins da cousins. Iyaye sun sani wani, wasu ba su sani ba. A ce Allah bai baki iyayen da za su ɗaura ki a hanya ba. A stage inda kike kin kai 17, 18 sama, wallahi you are in a good position ki zauna ki yi wa kanki faɗa. Hankali kawai ya ishi ya gaya miki cewa abun nan da kike yi daidai ne ko ba daidai ba ne, kuma ki yi wa kanki faɗa ki bari. A ce ma kin samu Allah ya jarabce ki da iyayen da su ba su da kula, ana samun haka ai ko? To ai ke kin ishi hankali, kin ishi kanki hankali, ki yi wa kanki faɗa, ki yi wa kanki ƙiyamun laili har da ƙiyamun nahari ma. Ko? To gaskiya mu kula. Yanzu kin bar gida inda watakila dama mamarki tana sa miki ido. A'a, wani ƙaninta ne ya zo, wani cousin ɗinki ne ya zo, wani mai aikin gidanku ne ya zo, a'a, wani waye, duk tana sa miki ido ba kya yi. To yanzu kin zo wurin da mamarki ba ta nan, babanki baya nan, babu wani babba da zai iya miki faɗa. Kin zo makaranta, ke ce kula kowane irin saurayi, baki da wani self value, baki da wani self esteem, baki da wani ƙa'idoji, baki da wani code of conduct da kika tsara wa kanki, ke wannan shine rayuwanki, wanda zai ringa taka miki birki idan kin ɗauko, idan wani emotion ɗin ko kuma wani temptation ya ɗauko ki, baki da wani principle da yake dakatar da ke. Mun fahimta? To saboda haka mu kula sosai. Wannan shine abin da muka saba yi har a office, ba ma a wannan ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana babu mata da babu wani namiji da zai keɓanta da wata mace wanda ba muharraman shi ba ne, face waye ne na ukun su?
Sheɗan.
Sheɗan. Ko manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da a ɗauki iron nail, a ɗauki ƙarfe ko wani allura ko wani ƙusa a daɓa maka a cikin kanka, a buga mishi, a buga maka kai a ciki, a buga mishi, a buga mishi, a buga maka shi, sorry, a cikin kanka, ya fi maka sauƙi, ya fi maka alkhairi da akan ka taɓa wata matar da is not permissible to you. To haka ke ma fa macen, gara a sa miki ƙarfe a buga miki shi a kanki, ya fi miki sauƙi da ki taɓa wani namijin da ba naki ba. Babu wani relationship a addinin Musulunci between opposite sex in ba na aure ba. Mun fahimta? Ya kamata mu yi noting wannan, mu yi taking note. Maza suna da hanyoyi da yawa da suke miki wayo, ke kuma kina gani kaman normal ne. Mun gane? Suna da hanyoyi da yawa da suke miki wayo, ke da farko wataƙila niyyanki tsarkakakke ne, amma along the way ana tafiya sai ki ga an fara bijiro da wasu abubuwa, kuma lokacin wataƙila soyayya ya ɗan yi nisa, ba za ki iya rabuwa da shi ba. Sai ya ɗan miki wayo, ke kuma shikenan sai ki saki jiki. Kina gani ai wannan shine, wasu ma har su ce wai ai da shi kaɗai nake yi, shi dan ina son shi ne, shi kaɗai ne muke yin haka, ai ba zan yi da wasu ba. Subhanallah. Yanzu dan kina son shi kuma shi kaɗai ne zaki da shi, shikenan ya zama guarantee, ya zama warranty for you ki? A ina Allah ya ce miki you are warranted, an baki warranty ki yi wannan? Kun yi haka da Allah? Akan cewa dan shi ina son shi kuma da shi kaɗai zan yi, to babu laifi ni shi in yi ta yi da shi? Akwai inda kuka yi discussing haka da Allah? Babu. An ce mun Lokaci ya ƙare, amma ban yi rabin abin da ma ya kawo ni ba. Ina roƙon alfarma in yi gaggawa a cikin sauran, in samu in ɗan dai faɗi ko da wani abu ne a kowane gaba. To, mu tambayi kanmu, menene dalilin da ya sa matasa, youngsters, suke samun kansu a cikin haram relationship? What is the reason da ya sa muke tsintan kanmu a cikin irin wayannan relationships ɗin? Menene dalili? Na farko dai, generally duk wani abun da yake haramun ne yana da daɗi. Wai hujibatin naru bishahawat ko wa hujibatul jannatu bil makarih. Duk wani abun da yake da daɗi, there is love in sinning. Duk wani abun da yake bashi da kyau, generally kana akwai yana da daɗin yi, musamman a lokacin da kake aikata shi. Sai dai wataƙila daga baya in ka gama, a lokacin ne wasu abubuwa kuma za su biyo. Amma lokacin da kake aikata shi yana da daɗin yi, amma kuma daɗin da yake da azaban da ya fi daɗin a bayan shi. Ki yi tunani akan wannan. Daɗin da yake da mene? Azaban da ya fi daɗin a bayan daɗin. Amma barin kuma fa yana da daɗin da idan ka ji wannan daɗin, wallahi sai ka manta da duk wasu wancan abubuwan. Wallahi barin zunubi, ka ji zuciyanka yana son yi maka abu, ka aikata shi, ko ai ka aikata ka ji daɗin da kake ji. Barin wannan abun wallahi ya fi aikata shi daɗi. Ka gwada practically, a ce yau wani sha'awa na wani abu ya zo maka, ko ma ta wani ɓangare a duniya, ka yi ƙoƙari ka yi striving ka bar wannan abun. Daɗin barin, daɗin ka ji ka bari, ka iya ƙoƙari ka danna zuciyanka ka bari, wallahi ya fi daɗin da zaka ji in ka aikata. Practically ka gwada. A ce kana so ka yi abu amma ka yi ƙoƙari ka bari, daɗin da kake ji ka san cewa na bari ne don Allah, wallahi ya fi daɗin aikatawan daɗi. Bare kuma in ka tuna da reward ɗin da zai iya zuwa bayan shi, Allah ba zai taɓa barin ka haka ba. Idan ka bari saboda Allah, to Allah kuma ya yi promising ɗinka dole dole zai replacing maka shi da wani abun da ya fi hakan daɗi. Ko ba haka ba ne? So mu yi ƙoƙari mu yi practicing patience a lokacin da desires ɗinmu suka zo mana. Na farko abin da yake sa muke tsintan kanmu a ciki, ƙarancin addini, ƙarancin ilimin addini da ma kuma ilimin zamantakewa da exposure. Ba mu da experience, ba mu da exposure na zamantakewa. Sai muna ganin duk abin da ya zo mana kawai ka yi ba tare da filter ba. Ba mu san cewa akwai punishment, akwai wrath, za mu yi facing wrath ɗin Allah bayan zunubi in mun aikata ba. An gaya mana a Islamiyya lokacin shekarar mu 12, mun ji ne kawai, ba mu ɗauka ba, ba mu fahimta ba. Mun wuce ba a sake tusa mana ba, to shikenan sai mun manta da wancan, ko kuma kawai muna ji ne amma ba ma aikawa, ba ma yin aiki da shi. Mun fahimta? Kuma mun ɗauka cewa ai iyayenmu da suke ce mana kar ki yadda ki bi maza, ki kula, ki kama kanki, ki kama kanki, sai muna gani kamar ba addini ba ne, kawai mamanmu ba ta so ne mu ji daɗin rayuwarmu, ko kuma wannan kawai culture ne. Mun fahimta? Muna da ƙarancin ilimin dalilin da yasa ake hana mu. Muna da ƙarancin ilimin dalilin da yasa ake ce mana we should stay away from them. Mun fahimta? Na biyu kuma shine lack of parental guidance. Wasu iyayen nasu, kamar yadda na faɗa a baya, ba su damu da su yi guiding ɗinsu a irin wannan ba. Kowane mataki na tarbiyyar ɗan adam, kowane marhala akwai ilimin da ya kamata ka ba wa ɗan adam. A wannan stage ɗin ba laifi ba ne iyayenka su zaunar da kai su gaya maka what is right and what is wrong a maganan da ya shafi opposite sex. Mun fahimta? Abu na gaba shine peer pressure. Wannan shine abun da babban ummul aba'isin da yake jefa mu cikin haram relationship. Kina gani ai ƴan uwanki mata, yanzu ita tana da samari, ina ganin suna bata abubuwa tana kawowa ɗaki, ni bani da shi, ko kuma ita suna gani kamar ni ɗin nan ban waye ba, ai bani da baki da saurayi, baki waye ba, sai ke kuma ba kya so a ringa ce miki hakan, wai wannan dalilin shine zai sa wai ki bi maza. Ina code of conduct ɗinki? Ina self value ɗinki? Ina self worth ɗinki da zai bar ki har peer pressure ya sa ki ki faɗa cikin abin da ke ba kya so? Wata wallahi ba ta so, kuma tana yin ma ba ta so, amma kawai gudun kar ta yi blending da peer ɗinta, kar abokan zamanta ko kuma sa'anninta su ga cewa bata waye ba, ko kuma su ce ba za su yi Ba za, they will not tag along with her, sai ta ce ita to kawai bari ta yi saboda kawai ta shiga cikin su. Me ribar ki? Me za su miki?